Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahma mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, 21 ga watan 11 na shekara ta 1439 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 8 shekara ta 2018 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ya ku musulmi, abin da huduba za ta tattauna a yau daga wannan masallaci na al'ummar musulmi da ke Wuse Zone 3, Abuja, shine girman haƙƙin da ke kan jagoranci, ma'ana kowace mas'uliya, nauyi da aka ɗora ma bawa, ya san irin girman haƙƙin da ke kansa na wannan nauyi a musulunci. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna gode masa, muna yaba masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon tsarinsa daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya da shi babu mai batar da shi, wanda ya batar babu mai shirya da shi. Muna shaida cewa Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawansa ne, manzansa ne. Ya ku musulmi, mu sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora muku nauyi daban-daban, ire daban-daban, wanda ya ce lallai kowa dole ya sauke. Abin da ake ce ma nauyi ko kuma masuliya shine abin da ya zama wajibi akan bawa cewa sai ya bayar da shi dangane da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, ko kuma dangane da shi kansa, ko kuma dangane da waninsa, wanin nan ko da dabba ne balle dan adam. Kuma idan aka ce nauyi ko kuma mas'uliya a musulunci, abu ne wanda yake Allah zai yi tambaya dangane da shi a ranar tashin alkiyama, kuma zai yi hisabi a kansa a nan duniya ko lahira ko kuma dukansu. Yana daga cikin hikima Allah maɗaukin sarki da ya zama cewa ya ɗora girman nauyi, wato girman nauyin da ya ɗora akan mutane ya bambanta daga wani zuwa wani. Wani an ba shi jagorancin mutane da yawa, wani kuma kaɗan, wani kuma bai jagorancin kowa sai iyalinsa. Sa'an nan Allah maɗaukin sarki ya sanya shi kansa wannan nauyin, wani nauyin ya fi wani nauyi. Shi ya sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mun bijirar da amana zuwa ga sammai da ƙasa. Allah maɗaukin sarki ya ce ma sama ga amana ki ɗauka, ya ce ma ƙasa ga amana ki ɗauka. Ga baki ɗayan suka ce ba mu iyawa, suka gaza, suka ce ya Ubangiji Allah, ba ma iyawa. To wanda ya ji ya gani, ɗan tarba aradu da ka shine ɗan adam, shi ya ce a ɗora mashi, shi ya ji ya gani yana iyawa. Allah ya ce lalle shi ɗan adam ya kasance mai yawan zaluntar kansa kuma mai yawan jahilci. Yana daga cikin nauyi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma bayansa, nauyi na isar da saƙon Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala zuwa ga bayansa, wanda ya ɗora ma zaɓaɓɓu daga cikin bayansa na daga manzanni. Ya ce lallai mun aika ma kowace al'umma, mun aika mata da manzo. Aikin wannan manzan ya je yana ce masu ku bauta ma Allah kuma ku nisanci bauta ma ɗagut. Waɗannan manzanni sun isar da saƙonsu, kuma saboda nauyi na amana, Allah maɗaukin sarki hatta su waɗannan manzannin ba zai basu haka nan ba. Allah ya yi rantsuwa ya ce tabbas lallai sai mun tambayi su mutanen da muka aika manzannin, sa'an nan su kansu manzannin sai mun tambaye su akan saƙon da muka ba su, isar ko ba su isar ba. Kun ga abun ba abun wasa ba ne ba. Kuma Allah ya ce za mu ba su labari a bisa ilimi, muna sane da dukkan abin da ya faru, alhali ba mu kasance wato mun rafkana ba ko kuma waɗanda yake ba su halarci ba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara jama'a ga baki ɗaya, ya ce kowa da kowa a cikinmu yana ɗauke da wani nauyi wanda kuma sai Allah maɗaukin sarki ya tambaye shi akan wannan nauyin. Ya ce ku saurara, dukkan kuma kiyaya ne, kuma Allah maɗaukin sarki zai tambaye ku dangane da abin da ya ba ku kiwo. Shugaba wanda aka naɗa shugabanci, kowane irin mataki na shugabanci, tun daga mafi girman shugabanci na ƙasa zuwa gwamnan jiha zuwa ministoci zuwa duka dai da sauransu da waɗanda shugaba ya naɗa domin taimaka masa, har zuwa ƙarshe, har zuwa mai gida da iyalansa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya ce Za a tambaye shi akan abin da Allah ya ba da kiwo a hannunsa. Sa'an nan ya ce mai gida a gidansa shi ma makiyayi ne, Allah maɗaukin sarki zai tambaye shi dangane da iyalan gidansa. Matar gida ita ma mai kiwo ce dangane da gidan mijinta da yaransa, ita ma sai Allah maɗaukin sarki ya tambaye ta, ta yi bayanin yadda ta gabatar da wannan amana. Sa'an nan yaron gida wanda ka ɗauka a matsayinka na shugaba yana maka aiki, ko direba ko wane ne dai ko mai mawanki, shi ma mai kiwo ne, sai Allah maɗaukin sarki ya tambaye shi dangane da kiwon da ya bashi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai ku saurara, kai gabaki ɗayan ku dai gaba ɗaya kakaf, ma'ana har da waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallam bai ambace su ba, ya ce dukkan kuma kiyaya ne, kuma Allah sai ya tambaye ku dangane da abin da ya ba ku kiwo. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin manya-manyan nauyi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma bayi, wanda yake na da matuƙan girman lada a wani ɓangare, kuma yana da tsananin hatsari a wani ɓangaren, shine nauyin shugabanci da Allah ya ɗora ma wasu da alhakin kiyaye jinane na mutane, wanda mun yi magana dangane da shi a ranar a juma'an da ta wuce. To a yanzu kuwa muna faɗa da sauti babba, sauti maɗaukaki, muna taya murna, muna taya murna da muna yin barka ga duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora mashi ɗawainiya da nauyi na kiyaye jinanan mutane da kuma rayukansu. Su sani cewa su waɗannan mutane matsayinsu a wajen Allah maɗaukin sarki matsayi ne babba. Kai da a ce mutane sun san matsayin da wanda Allah ya ɗora mashi nauyin kare jinanan mutane yake da shi a wajen Allah, tun daga jagora na ƙasa, ministoci da masu ba da tsaro, service chiefs da ma'aikatan tsaro gabaki ɗaya, da a ce mutane sun san irin matsayi, ɗimbin matsayi da ladan da suke da shi a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, to da kowa ya yi gurin dama ya kasance shi soja ne, da kowa ya yi gurin cewa dama shi ɗan sanda ne, da kowa ya yi gurin cewa dama shi jami'in tsaro ne na farin kaya da sauransu dai, waɗanda Allah ya ɗora masu amanar kiyaye jinanan mutane da kuma dukiyoyinsu. Ku sani cewa ladarku lada ce wacce yake ba ta yankewa har abada. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya mutu, ga baki ɗaya ayyukansa sun dukkansu sun tsaya, sai wasu 'yan guda uku kawai. Amma duk wanda yake jami'in tsaro ya zama cewa ya mutu akan wannan hanya, yana mai kare jina ne da dukiyoyi na al'ummar da Allah ya ɗauki madaukin sarki ya ɗora masa, wallahi ladansa ba ta yankewa dan ya mutu, har yana cikin kabarinsa har a tashin kiyama lada na je masa. Ku yi bushara, ku karɓi bushara ko abin nan da farin ciki, ya ku jami'an tsaro, da faɗan Allah maɗaukin sarki da ya ce duk wanda ya rayar da wani rai, to kamar ya rayar da mutanen duniya ne ga baki ɗaya. Idan ka je patrol, za a kawo mutane hari a halakar da su, Allah ya sa saboda ganinka da jajircewan da kai ya zama cewa ka kori waɗannan mutane ko kuma ka fafata da su, Allah maɗaukin sarki ya zama cewa ka tsare sauran jama'a da ba halakar da su ba, to kamar ka rayar da duk mutanen duniya ne baki ɗaya. Ya za ka iya lissafa ladan wanda ya wannan irin aikin? Sa'an nan ku karɓi bishara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya faɗa dangane da ku cewa ku sani cewa ladar tsaro, ma'ana a sa mutum ya yi patrol ko cakin motoci kamar yadda ake sanya 'yan sanda a cikin gari wuri-wuri ko kuma akan hanya, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin yin wannan patrol din ya fi alkhairi akan duk duniya gabaki ɗaya da abin da ke cikinta. A wata ruwaya ta Tirmizi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce patrol na rana ɗaya akan hanyar Allah madaukin sarki ya fi lada akan azumin da mutum zai shafe wata yana yi, ko kuma tsayuwan dare na wata guda cir. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu alhali yana kan irin wannan aikin, Allah madaukin sarki zai kare shi daga fitinan kabari, ba za a azabtar da shi ba. Sa'an nan za a ci gaba da haɓaka mashi ayyukansa da renon ayyukansa na alkhairi har zuwa ranar tashin alkiyama, aikin shi bai yanke ba. Sa'an nan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama har yau ya bayyana cewa Allah maɗaukin sarki Ya shigar da wata mata a cikin aljanna saboda kare wanda ta shayar da shi, ta tsamar da shi, ta kare shi daga mutuwa. Allah maɗaukin sarki ya yaba mata, ya gode abin da ta yi. Alhali haka Allah maɗaukin sarki ya gafarta mata zunubanta, ta shiga daga cikin aljanna. Ya ku uwa, idan wannan shine sakamakon wanda ya tseratar da kare, wannan kare, ku duba, ko da za a tambaye ka cikin dabbobi, dabbar da kake ganin cewa ta fi zama wulakantacciyar dabba, to ina jin idan baka lissafa kare na ɗaya ba, ƙila ka ce alade, sannan na biyu ka ce kare. To idan ya zama cewa wannan shine sakamakon wanda ya tseratar da kare daga mutuwa, to menene zatanku dangane da wanda ya kare rayukan al'umma, ya zama cewa ba a kashe su ba ko kuma ba a zubar da jinanansu ba? Shi ya sanya muke yin wato taya murna ga duk wanda ya zama jami'in tsaro kuma yana irin wannan aikin. Ya ku shugabanni da kuma jami'an tsaro, to ku sani fa cewa ba girin girin ba, in ji Bahaushe wai taimai. Duk da wannan girman ladan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanadan maku, to ku sani cewa fa mafi sharrin mutane a gaba ga Allah ranar tashin alkiyama, tun a nan duniya har zuwa lahira, su ne waɗanda yake suka tozartar da wannan nauyi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu, ko kuma suka yi sakaci da bayar da wannan aikin, in ma saboda sakaci ko kuma saboda wani abun da za su samu na duniyan nan, ya zama cewa sun bar rayukan mutane suna tafiya kamar yadda rayukan kwari da dabbobi suke tafiya. Duk wanda ya yi sakaci a kan mas'uliyan da Allah maɗaukin sarki ya ɗora a wuyansa na kare jinanan mutane, in ma domin wani amfani wanda yake zai samu, ko kuma domin sakaci, ko kuma wani dalili nasa na kansa, ya sani cewa ba wai ya yi hasarar wannan ladan da Allah ya tanadar masalihan jami'an tsaro kawai ba, a'a, ya ma bijirar da kansa zuwa ga mummunan fushin Allah maɗaukin sarki da nisanta daga rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan ya bijirar da kansa zuwa ga dawwammamiyar azaba daga Allah maɗaukin sarki a ranar alkiyama. Banda haka, ya bijirar da kansa ga la'ana, wata na bin wata har ranar har duniya ta tashi, daga mala'iku da kuma mutanen duniya ga baki ɗaya. Duk abin da ya karɓa na dukiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai sa mai albarka a ciki ba. Sa'an nan wannan abin ma zai zama masa guzuri ne na zuwa wuta, domin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana sakamakon wanda ya zama cewa ya zama sanadiyar mutuwan dabba, hatta dabba wanda ya zama sakamakon mutuwanta ba tare da dalili da gangan, ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya nuna cewa sakamakonsa shine shiga wuta. Ma'aikin sallallahu alaihi ya ce wata mata ta shiga wuta, ma'ana Allah madaukin sarki ya sanya ta wuta a sanadiyar kyanwa, mage, wadda matan nan ta daure ta, ba ita bata bata abinci ba, sa'an nan bata bata dama ta je ta yi farauta ta ciyar da kanta ta tseratar da rayuwarta ba, har ya zama cewa ta mutu a saboda abin nan da a dalilin yunwa. Allah maɗaukin sarki ya azabtar da ita a cikin wutar jahannama. Idan ya zama cewa Allah ya azabtar da wani a sanadiyar mage, menene zatonka akan wanda ya tozartar da nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa na kare jama'a da tsaron lafiyarsu da rayukansu? Wannan sai Allah maɗaukin sarki kawai ya sani. Allah ya tsare mu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin Allah maɗaukin annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da tsarkakan matansa, iyayen muminai, wanda ya faɗa a cikin hadisi cewa ku sani fa cewa wallahi gara da a ce a kashe ran mumini guda ɗaya, wallahi gara tashin duniyan nan gabaki ɗaya a gaba ga Allah maɗaukin sarki. Ya fi sauƙi duniya gabaki ɗaya ta tashi a kan ya zama cewa an zubar da jinin mutum ɗaya mumini. Har yau yana daga cikin abin da ke nuna girman alfarmar mutum mumini, abin da Abdullahi bin Umar ya ruwaito, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin dawafi, ma'ana yana zagaye ɗakin Ka'aba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, me ya kai daɗin ki ya Ka'aba?
Me ya kai girman matsayinki da alfarmanki? Ya ce amma wallahi ina rantsuwa da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, a ma'ana shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi alfarmar mumini ya fi girma a wajen Allah maɗaukin sarki fiye da alfarmarki. Da dukiyansa da jininsa da kuma cewa a yi masa zato na alkhairi, kada mutum ya mumini zato mummunan zato. Ya ku uwa, duk wanda ya tozarta ko ya sakaci da mas'uliyar da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa na kare jinanan mutane, to kamar wanda kai tsaye ya je ya kisa ne. Mutum shine da alhakin cewa ya tsare, amma sai bai tsare ba, sai wasu daban suka je suka yi kisa, to hukuncinsa ɗaya a gaban Allah maɗaukin sarki. Yadda suka yi kisa ɗin nan hukuncinsu, haka shi ma hukuncin da za a bashi a gaban Allah maɗaukin sarki. A sanadiyan haka ya cancanci azaba wajen Allah maɗaukin sarki, kamar yadda Ibn Abbas ya ruwaito, ya ce ma'aikin Allah, Ibn Abbas ya ce an kashe wani a zamanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama cewa ba a san wanda ya kashe shi ba. Sai aka kai wa manzo sallallahu alaihi wasallam labarin cewa ga wani mutum an kashe shi, amma ba a san wa ya kashe shi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau minbari ya hudba, yayi godiya ga Allah, yayi yabo gare shi. Sa'an nan ya ce ya ku mutane, a yanzu za a kashe mutum a tsakaninku, sa'an nan ba a san wanda ya kashe shi ba. Ya ce to ku sani cewa da mutanen da ke sama, halittar da ke sama kakaf, da mutanen da ke ƙasa kakaf suka taru suka kashe mutum ɗaya mumini, wallahi sai Allah maɗaukin sarki ya azabtar da su gabaki ɗayansu. Abin ba maganan wasa ba ne ba. Ya ku bayan Allah, har yanzu dai ba mu gushe ba muna yin magana dangane da zubar da jinanan kubutattun mutane wanda ba su ji ba ba su gani ba, wato wanda wasu 'yan ta'adda suke a jihar Zamfara da sauran wasu jihohi na ƙasar nan. Na'am, labari ya ishe mu cewa shugaban ƙasa Muhammad Buhari, Allah maɗaukin sarki ya tsare shi ya ƙara masa lafiya, ya aika da runduna na mutane ko kuma na askarawa mutum 1000 na daga sojoji na ƙasa da sojoji na sama domin fafatawa da waɗannan 'yan ta'adda. Muna godiya akan wannan. Da a ce tuntun ma aka yi wannan da ya fi, amma muna godiya akan haka, kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaki waɗannan bayan Allah. Allah maɗaukin sarki ya ba su nasara, kuma su sani cewa su da aka aika a Zamfara ɗin nan da dukkan sauran jami'an tsaro na farin kaya ko masu kaya gabaki ɗaya, sani cewa suna akan alkhairi mai girma domin wannan babbar mas'uliya ko kuma nauyi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora musu. Jaridan yau wanda ya duba Daily Trust zai ga cewa shugaban dakarun sama, Marshal Sadiq Abubakar, ya ba da abin da suke cewa marching order ga sojoji cewa lallai su fafata, su tsaya su ga cewa an kawo ƙarshen irin wannan abu. Wannan shi ake so ya zama cewa irin su manya suke yi ko kuma suka yi tuntuni domin ya zama cewa an kare jinanan mutane. Wanda suka gabatar da irin wannan na tsarewa da bayar da wajibin da ke kansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ya ko bayan Allah, kamar yadda muka yi faɗa satin da ya wuce, kar ku yi ta'addanci na kashe wani ko kuma haɗin gwiwa ko haɗin baki da wani don kashe wani wanda yake wato bai cancanci a kashe shi ba. Ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki da tsarkakakken zuciyarku. Ya Ubangiji Allah, muna tawassuli gare ka, muna roƙonka cewa ya Ubangiji Allah, ka tona asirin duk waɗanda suke shirya wannan munafurci da waɗanda suke zartar da shi da waɗanda suke kashe abin nan bayan Allah da waɗanda suke salwantar da dukiyansu da su da duk wanda ke taimaka masu koda da kalma ne, duk inda yake kuma kowane ne shi. Ya Ubangiji Allah, ka tsare jinananmu. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga sharrukan su. Allah maɗaukin sarki, kai masu kamun kaza kuku, kamar yadda Bahaushe ke cewa, waɗanda yake masu tuba a cikinsu kuma Allah maɗaukin sarki ka ba su ikon su tuba.